Har yanzu dai tsugune bata ƙare ba a nan cikin garin Jos, babban birnin jihar Plateau. Domin yanzu abin da ke faruwa shine bayan abubuwa da suka faru na rikice-rikice tsakanin al'umma wanda yake al'ummar Kirista ne da Musulmi a nan jihar Plateau, abin ya ɗauki sabon salo domin yanzu kowa baya iya shiga anguwan kowa. Alal misali, Musulmi ba za su shiga anguwan Kiristoci ba su fita lafiya, ko kuma Kiristoci su shigo anguwan Musulmi su fita lafiya ba. Dalili kuwa shine tun aro na kisan mutane 'yan kasuwa da za su tafi kasuwa a Fanshin ya janyo unguwanni daban-daban kowa taka tsantsan yake yi. A ranar Juma'a da Asabar da ta gabata, yau an ga garin ya zauna tsit ko kuma ya yi shiru saboda kowa baya son shiga cikin juna. Kasuwanni ma kusan ba a buɗe wasu shaguna ba, domin da abin ya faru ƙungiyar 'yan kasuwa na nan cikin garin Jos sun ba da sanarwar cewa ba za a fita kasuwa ba. Sai daga baya aka zo aka ce idan har aka hana fita kasuwa abin zai rincaɓe. Bayan 'yan kasuwa sun zauna sun ce ba su fita ba saboda jimamin 'yan uwansu da aka kashe, to an yi zaman da aka kira ƙungiyar 'yan kasuwa da ɓangaren gwamnati, aka zauna aka tattauna a ƙarƙashin jagorancin shugaban ƙaramar hukumar Jos ta Arewa, wanda kuma hakan ya sa aka ce kowa ya fito kasuwa, saboda in aka ce ba za a fita kasuwa ba, matasa a unguwanni daban-daban za su dinga tsare hanya suna tare mutane. Shi yasa aka ce kowa ya fita kasuwa. To duk da sanarwar dai, wato a cikin kashi 100 na 'yan kasuwa kusan kashi 70 ba su fito kasuwa ba saboda suna tunanin abin da zai je ya komo. To ana haka sai gwamnatin jihar Plateau ta fito da sanarwa cewa daga yanzu duk waɗanda suka sake tare hanya a yayin da mutane suke wucewa, wani bai ji ba bai gani ba, a tare shi a kashe shi, to za a kama mai anguwa ko kuma basaraken wannan ƙauye da matasa suka tare hanya suka yi ta'asa. Wanda hakan wasu ɓangarori suke ganin cewa su ba su ji daɗin sanarwar da gwamnatin jihar Plateau ta yi ba, musamman al'ummar Kirista da ke nan jihar Plateau, domin sun ce yawanci abin da ya sa suke haka shine 'yan ta'adda daga cikin daji suna kai musu hare-hare, saboda haka su suna fitowa su tare hanya ne saboda gwamnati ta ɗauki mataki. Yayin da kuma su al'ummar Musulmi suka bayyana cewa ai bai kamata a ce idan har an samu hargitsi a irin waɗannan ƙauyuka su fito su tare hanya a kashe wanda bai ji ba bai gani ba bai san me yake faruwa ba. Saboda haka gwamnatin Plateau da ta ce tana nan akan matsayinta na cewa duk wanda ya sake tare hanya idan aka yi kashe-kashe a cikin daji ko wani abu ya faru, duk mutumin da aka sake kamawa ya tare hanya ko kuma matasa da suka tare hanya, to a wannan yankin shi basaraken da ke wannan yankin ko kuma mai anguwa da ke wannan yankin ya kuka da kanshi, domin shi za a tuhuma. To a halin da ake ciki dai yau Lahadi garin dai shiru, babu komai, ba a ji komai ba. Jiya Asabar nan ma dai an fito kasuwa, to amma ba sosai ba. To bisa ga dukkan alamu dai ana jira a ga me zai kasance ranar Litinin, gobe kenan Litinin, da ke har yanzu ba a kulle makarantu ba, saboda wayannan kwanaki biyu da suka gabata ɗalibai ma na jami'ar Jos yawanci ba sa zuwa makarantu, saboda wasu ɗaliban sai sun keta ta wasu unguwanni wanda yake kuma ba addinin su ɗaya ba, shi yasa suke tunanin cewa kar su fito a sake tare hanya a kashe mutane.